First cassette.
Muna godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya kaddara mana haɗuwa a yau dan fara wannan darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Kitabut Tauhid. Yau nawa ga wata ne na Arabic? To, 5 ko 6 ga watan 5 kuma, 5 ga watan 5 shekara ta 1418 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan 7 ga watan 9 shekara ta 1997.
Ga rigar kana wurin?
Muna da gajeruwar mukaddima guda biyu. Mukaddima ta farko, mawallafin wannan littafi. Mukaddima ta biyu, abin da littafin ya kunsa. Sannan kuma mu shiga cikin littafin kai tsaye. Mawallafin wannan littafi shine Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman ibn Ali At-Tamimi An-Najdi Al-Hanbali. Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman ibn Ali At-Tamimi An-Najdi Al-Hanbali. An haife shi a shekara ta 1115 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama a garin da ake kira Uyaina, yamma maso arewa da babban birnin Riyadh. Tsakanin Uyaina da Riyadh kilomita 70 ne ko wani abu makamancin haka. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya tashi da neman ilimi a cikin gidansu domin gida ne na ilimi. Ya karanci matakan ilimin farko har ya zuwa lokacin da ya bunƙasa, ya kuma buƙaci tafiye-tafiye zuwa waɗansu garuruka domin saduwa da waɗansu malaman, musamman garin Basra a ƙasar Iraq. Ya kuma ya kai kawo. A taƙaice wannan shine Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Babban abin da ya kware a kai cikin ilimi ba kamar bangarori guda uku. Bangare na farko ilimin tauhidi, ɓangare na biyu ilimin tafsiri, ɓangare na uku ilimin fiqh. Sauran ilimai ya sa kafa a ciki, amma shuhurarsa ba ta kai irin yadda ya shuhura cikin waɗannan bangarori ba guda uku. Ya tashi a matsayin mai wa'azi wanda yake ƙoƙarin kawo gyara dangane da abin da ya samu halin da kasarsa take ciki a wancan lokaci na yaduwar masu tsafi da bokaye, da yaduwar masu da'awar walitaka, da yaduwar masu da'awar karama da sauran al'amura makamancin waɗannan. A wannan lokaci waɗannan ababai suka yaɗu. Malamai da suke kan gaskiya suna jin tsoron fitar da wannan a fili su yi inkarin irin waɗannan al'amura saboda sun yi kaɗan. Shi ya yi ƙarfin hali ya bayyana da da'awarsa, har kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya arzuta shi da ɗalibai da suka karɓi. Ta'ala ya sanya albarka cikin da'awar Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, ɗaliban ilimi da dama suka ansa kiransa. Ya bi salo daban-daban wajen kira. Salo na farko, kira zuwa ga gama garin mutane. Salo na biyu, kira zuwa ga malamai waɗanda suke tsare kunsa ta fuskar ilimi ko wanda suka tsara shi. Salo na uku, kira zuwa ga sarakuna. Babban abin da ya rinka wa malamai shine kai musu ziyara har gidajensu, ya tattauna da su kan irin waɗannan matsaloli da suka yaɗu a cikin ƙasa wanda suka saba wa hakikanin kiran da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi. Waɗansu kuma wanda suke nesa da garinsa amma sun shuhura, yakan rubuta musu rubutattun wasiƙu. Wata wasiƙar ta kusan shafi 6, wata shafi 10, wata wasiƙar ma ka iya ƙirga ta a matsayin wani ɗan ƙaramin littafi. Haka ya rinka yana aka wa malamai da dama, waɗansu suka ansa masa, waɗansu ba su ansa masa ba. Bayan dawowarsa daga Basra, abin da yasa ya dawo daga Basra matsala ta rayuwa, saboda a lokacin irin yadda mutane suka rinka ansa kiransa, sai malamai suka farmaki, suka rinka haɗa shi da masu mulki. Wannan ta sa dole ya tarkato ya dawo gida, a makon ya zauna garin Uyaina ya koma Dir'iyya da zama. Sarakuna da dama sun yi adawa da da'awarsa, don haka bai samu goyon baya ba sai daga wajen al-Imam Muhammad ibn Saud, yayin da ya hijira zuwa garinsa. A ɓoye ya je sauka a gidan wani bawan Allah, mai gidan kansa yana jin tsoron kar a gane Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya sauka a gidansa. Amma cikin ikon Allah ɗalibansa na ɓoye suka rinka zuwa suna karatu a gidansa. Har waɗansu daga cikinsu da suke da dangantaka da matar sarki Muhammad ibn Saud Suka yi mata bayanin hakikanin da'awar Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab sabanin yadda makiya suke yaɗawa jama'a. Ta fahimci wannan kira, sai ya kasance ita da kanta ta gamsar da mijinta game da hakikanin da'awar Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Ta ce ganima ce Ubangiji ya kawo maka cikin ruwan sanyi ba tare da zubar da jini ba. Ka riƙi wannan malami ka taimake shi wajen yaɗa hakikanin da'awar da ya zo da ita. Idan ko ka bari har ya bar garin ta, to babbar hasara ce. Tace kuma ina baka shawara, a maimakon ka aika ya kira ya zo fada wurinka, kai ya kamata ka aika ka je ka same shi gidan da ya sauka. Ya je samu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab har gidan da ya sauka. Ya yi masa sharhin hakikanin da'awarsa, sabanin yadda masu jita-jita suke yaɗawa na cewa ya kafarta wani, baya son annabi, baya son waliyan Allah, baya son kaza. Ya faɗa hakikanin da'awar, ya kuma nuna cewa masu cewa baya son waliyai zalunta su kai, ƙarya suka yi masa. Shi abin da yake a tantance tsakanin zare da abawa, ba kowane mutum ya yi da'awar wali ta ba za a sakan masa. Yace akwai wanda suke da'awar wali ta ko an kasa ne ba akan titi, amma sai a ce waliwa ne. Yace akwai wanda suka yi da'awar wali taka wanda jahilai ne fitik, ba abin da suka sani, amma suna fakewa da wannan suka mayar da shi wata kasuwa ta neman kuɗi. Yace to ya kamata a tantance tsakanin wanda ya kamata a ce masa waliyin Allah da wanda bai cancanta ba. Ba dukkan fari yake rogo ba, akwai farin da yake kitse ne ba rogo ba ne. To da haka Sheikh Muhammad ibn Saud ya alƙawalin taimakonsa, al-Imam Muhammad ibn Saud ya alƙawalin taimakonsa bisa ga yaɗa da'awarsa, amma da sharadi guda, bisa ga cewa za ka yadda ka zauna a garina, ba za ka yi hijira zuwa wani gari ba, dai in amfana da iliminka, sai kuma ka amfana da ƙarfin mulki. Sai Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ce ya yarda da wannan sharadin. Suka yi wa juna alƙawari bisa ga haka. Ɗaliban Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab daga Riyadh, daga Misra, daga Basra, Ahsa, daga Ha'il, daga dukkan garuruka suka yi ta farkowa suna yin hijira zuwa wannan gari, har suka taru suka yi sansani. Daga nan ne Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ci gaba da aikawa da saƙon kiransa a rubuce da ƙarfin hujja ta Qur'ani da hadisi da kuma ƙarfin hujja ta me ta takobi na Imam Muhammad ibn Saud. Da haka ne sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta yadu a wannan sansani. Ya yi rubuce-rubuce da dama. Daga cikin rubuce-rubucensa akwai wannan littafi na gaban mu da ke hannun mu, Kitabut Tauhid. Akwai littafin Kashf Shubuhat. Akwai littafin Masail al-Jahiliya allati khalafa fiha Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama ahl al-jahiliya. Akwai littafin Adabul Mashi ila Salah. Akwai littattafai da dama da ya wallafa, galibin su a ɓangaren tauhid, waɗansu su a ɓangaren fiqhu, waɗansu su a wani sashi na ɓangaren wato sirar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, waɗansu su a ɓangaren tafsir. Tun da can an yi rubuce-rubuce a kansa, kuma har yanzu ba a fasa ba, ana rubuce-rubuce kan rayuwar Muhammad ibn Abdul Wahhab da kuma canji da ya kawo. Abin mamaki shine ba wai musulmi kaɗai ba, ba kuma a jami'o'in musulunci ba, da ba a jami'o'in musulunci akwai wallafe-wallafe da aka yi a Jami'atul Azhar, a thesis da ake yi wajen samun takardar shaida ta digiri na biyu ko na uku, an yi akan rayuwar Muhammad ibn Abdul Wahhab. Haka a Ummul Qura University ta birnin Makka, haka a Jami'atul Islamiyya ta birnin Madina, haka a Jami'atul Azhar, haka kuma har a Jami'ar Cambridge, wato a Ingila, an yi rubuce-rubuce akan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Turawa waɗanda suke bincike akan ilimi ba tare da duba da cewa waye yayi hidima ga ilimin ba, musulmi ne ko kafiri ne, akan ilimin kimiyya ko na addini ko na larabci, sun yi rubuce-rubuce akan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab masu yawan gaske. Haka a jami'a ta Al-Qarawiyyin a birnin Morocco an yi rubuce-rubuce akan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Malamai da suke zamani da shi da wanda suka zo bayan sa, ƙididdigar littattafan da aka yi a kansa za su ta kama 15 zuwa 20 akan rayuwarsa, rubuce-rubucensa, jihadinsa. Haka kuma makiya sun yi rubuce-rubuce a kansa. Akwai wani littafi da wani Mr. Humphrey ya yi, ɗan leƙen asirin ƙasar Birtaniya da ya je Gabas ta Tsakiya, wanda aka wallafa shi cikin harshen a da Turanci yayi, amma aka tarjama shi da Larabci, wanda ake yawo da shi, ɗan biɗa suna yawo da shi, wanda kage ne da ƙaryace-ƙaryace a kan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Akwai kuma littafi da wani mawallafi, na manta sunansa, Fitnatul Wahabiyya, shi ma yayi ne akan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Waɗannan duk ɗan biɗa ne suka yi dan ƙoƙarin binne hasken da'awar Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Akan yaɗa dukkan mutumin da ya bi kiransa a ce masa da wahabi, a ce kai ka zama ɗan cikin wahabiyawa. Wato kafin zamani ya zo yau a Najeriya sai a ce maka ɗan izala, a da can sai a ce ne ba wahabi.
Kafi da'awar Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, wato a ce al-Wahabiyun. Waɗanda suka yi riko da sunna suka mayar da martani da cewa wannan sunan muna son dan ba ku danganta mu zuwa ga Sheikh Muhammad ba, kun danganta mu zuwa ga Allah. Domin idan an ce maka al-Wahhabi, an danganta ka zuwa ga al-Wahhab, wanda al-Wahhab shine Allah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك الوهاب هو الله. إذا أنت maka al-Wahhabi, ka zanto bawan Allah ke. Wato kar su danganta kuma su ce eh to tunda ba sunan sa Wahhab ba, mu ce Muhammadiyuna. Da an danganta ka zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To saboda haka ta ko ina ba mu fita. To amma sai a fassara lafazin da Hausa a ce ba wahabi. To wanda bai tsaya ba, bai san daga ina ba wahabi ta samu asali ba, sai ya ɗauka zagin sa aka yi. An gane ko? To dan haka duk masu kunci Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab su ce maka baya kan annabi, baya kan waliyan Allah, ga littattafansa a hannun al'umma, ga ta a kasuwa, har a kasuwar Kurmi, ta kawo kalma ɗaya inda ya zagi wani wali ko inda ya faɗa wa annabi bakar magana, kalma ɗaya cikin littattafansa ba za su iya kawo ba. Haka za su yi wa Sheikhul Islam ƙarya, haka za su yi wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ƙarya, a ce baya san annabi, baya san waliyan Allah, baya san kaza, ya yi inkarin kaza, amma ba a iya kawo kalma ɗaya a cikin littafinsa wanda ke gaskata wannan zargin. Sai zato zargi ne mara asali, zargi mara tushe. In ba haka ba, har kwanan gobe muna kalubalantar su. Su yi photostat na shafi ɗaya wanda Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ko Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafin da ya wallafa da hannunsa ya faɗi bakar magana ga annabi ko fatan. Su yi photostat da shafi guda su raba irin yadda aka yi photostat daga cikin littafin wa Sawi, aka raba kowa ya gani. To su ma ko da haka ba za su iya ba, sai dai abu ya wayi gari a matsayin jikinta. Shekul Islam Ibn Taymiyyah ba wanda ya fi kowa rigima da ma makiya annabi irin makiya saƙon da annabi zo, ba wanda yake rigima da su irin sa. Shi ne yayi littafi guda ya sa masa As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul, zararren takobi akan wanda ya zagi annabi. Ya kawo maganganu na annabin da na sahabbansa da na tabi'ai da na tabi'u tabi'ina waɗanda ke tabbatar da kafircin mutumin da ya zagi annabi. Kuma hukuncin mutumin da ya zagi annabi shine kisa, ko ya tuba sai an kashe. Sabanin sauran ayyuka, wanda ya zina ko ya giya ko fashi da makami mutum yayi, in dai har ya tuba kafin ku kama shi, to ba ku ba kashe shi. Dan Allah sai illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna Allah ghafurur rahim. Fashi da makami in ya tuba kafin ku kama shi, shikenan ba za a yanke masa haddi ba, ya sha. To amma idan mutum ya zagi annabi ko ya tuba sai an fille masa kai. Yayi wannan littafin, to sai aka samu wani dan bid'a a nan garin, sai ce to ai ya wannan littafin ne kafin ya lalace, wai daga baya ya lalace. To a taƙaice dai wannan shine Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Bayani akan rayuwar Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, jihadin sa da bin abin dalla dalla daki daki daga tashin sa har ya zuwa ga rasuwarsa, da abin da ya bari na kayan gado a laburari din musulunci dangane da wallafarsa, wanda yana buƙatar lacca guda mai zaman kanta. Sai da mai fatan Allah ya kawo lokacin da za a yi ta a kusa ne ko a nesa ne, dai Allah ya kawo lokacin. Waɗansu sai sai Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab malamin Ibn Taymiyyah ne, kaga sun jahilce shi. Ibn Taymiyyah an haife hijira na shekara ta 661, 661, ya mutu hijira na shekara ta 728. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kuwa a shekara ta 1115, ya mutu a shekara ta 1206. Waye ya kamata ya zama malamin wani? Amma da yake ba sa karatu, ba sa dubawa, sai suka ce wai Ibn Taymiyyah ya lalace ne a sakamakon karanta littattafan Ibn Abdul Wahhab. Bayan Ibn Taymiyyah ya bar duniya da shekara nawa kafin a haifi Muhammad ibn Abdul Wahhab? Shekara 500 da wani abu. Wannan ta kace kenan. Mukaddima ta biyu gajeruwa shine tauhid. Kitabu tauhid. Tauhidi shine shi cikin al'amari gaba ɗaya. Domin tabbatar da tauhidi ne Allah ya saukar da littattafai ya kuma turo da manzanni. Azumi, sallah, zakka, haji, Kyautata wa iyaye, kyautata wa makwabta da dukkan waɗansu ayyuka na ibada ba sa ingantuwa sai an gina su akan tauhidi. Inda mutum zai ciyar da dukiya fan taɓa sama, Ubangiji ba zai karɓa ba in bai da tauhidi. Dole sai mutum na da tauhidi. Abdullahi ibn Jud'an wani mutum ne mai karamci, mai ciyar da mabukata, mai ciyar da miskinai a lokacin jahiliya. Har ya mutu bai karɓi musulunci ba. Aisha take tambayar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, tace abin da Abdullahi bin Jud'an ya ciyar na dukiya zai shigar da shi aljanna ranar tashin kiyama, zai sa ya samu tsira? Annabi ya ce la, li'annahu lam yakul yawman min ad-dahr rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din. Dan bai taɓa yin kalmar shahada ba har ya mutu. Da haka duk abin da ya ciyar, wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura, ba zai amfani da komai ba a ranar tashin kiyama. Da haka a tauhidi ne ake gina kowane irin abu. Wallahi duk ibadar da mutum zai yayi ta zikiri, yayi ta salatin annabi, yayi ta hailala da istighfari, tasbihi, fiye da miskinai, matuƙar ba da tauhidi Ubangiji ba zai karɓa ba. Abin da ke nuna muhimmancin tauhidi shine abin da duniya ta haɗu a kai tun daga kan annabi Nuhu har zuwa kan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga annabi zuwa annabi akan sha bamban tsakanin yanayin sallah, yanayin azumi, yanayin waɗansu ibadoji. Daga annabi zuwa annabi akan sha bamban tsakanin hukunce-hukuncen tsarki, hukunce-hukuncen alwala, hukunce-hukuncen ganima. Yanzu duk annabawan da suka wuce ba wanda aka halatta wa ganima sai annabin ƙarshe, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk annabawan da suka wuce ba wanda yake da taimama a littafin da aka bashi sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An ababai da dama suka sha bamban, halacci da haramci tsakanin Annabi Musa da annabi Isa akwai bambanci. Wannan ya halatta a cikin littafin sa an halatta abu, a cikin littafin wannan an haramta. Annabi Isa ya ce wa li uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaikum, na zo dan in halatta muku wani abin da aka haramta muku da can a cikin at-taura, Linjila yanzu ta ba ku dama ya zama halal. Annabi Muhammad da aka zo gaba ɗaya sai aka ce dan ya sauƙaƙe dukkan tsanani da ke cikin waɗancan littattafan. Yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yada'u anhum israfahum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Amma tauhidi ku kan ya haɗu tun daga farkon annabi har zuwa ƙarshe, tauhidi iri ɗaya ne. Kaga sallar, azumin, zakkar, hajjin ya iya sha bamban, amma tauhidi iri ɗaya ne. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Wannan a jumulce kenan. Kowa da ya zo abin da ya ce mutanen sa an ibudullaha wa jtanibu tagut, annahu la ilaha illa ana fa'budun. Saƙon da yake cikin da'awarsa abota ma Allah shi kadai. Kowane annabi da ya zo akan tauhidi ya haɗu. Wannan a jumulce kenan. A rarrabe ko dalla dalla gashi nan. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه، لقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير ألا تعبدوا إلا الله. Duka kowane annabi da ya zo zai tautar sa ba alimtu lakum min ilahin ghairi fa ubudullah ma lakum min ilahin ghairi, haka ma lakum min ilahin ghairu. Kowane annabi haka ya tabbatar da wannan da'awa. A jumulce abin da zai ja hankalinka cikin suratul anbiya inda aka zana annabawa, aka fara da ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان wa diya'an wa dhikran lil muttaqin. Da aka yi gaba kaɗan da aka ce walaqad atayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin idh qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamathil allati antum laha akifun. Da aka gama kisar sa a can ƙarshe sai aka kawo Lut aka raba da shi. Wa najjaynahu wa Lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Sai aka yi afafi wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba nafilatan wa kullan ja'alna salihin. Da aka gama da wannan sai aka kawo annabi Nuh wa Nuhan izna da rabbuh. Da aka gama da wannan sai aka kawo Dawud da Sulaiman wa Dawud wa Sulaiman iz yahkumani fil harth iz nafashat fihi ghanam al-qawm. Da aka gama da wannan aka kawo annabi Ayyub wa Ayyuba iz nada rabbahu anni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin. Fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durr wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa zikra lil abidin. Da aka ce wa Isma'ila wa Idrisa wa zal kifli kullum min as-sabirin. An gama da wannan sai Zannun, shine wa annabi Yunus alaihi salam. Wa Zannun idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alaihi fanada fi dhulumat alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Daga nan gurin sai annabi Zakariya wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in.
Za a kawo Annabi Isa, amma ta an bikin haifinsa wannan fi akhir farjaha fa nafakhna fiha min ruhin wa ja'alnaha wa ibnaha ila annabi ayatan lil alamin. Bayan duk an gama wannan sai aka ce inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Manufar su guda ɗaya ce. Hadhihi ɗin nan gaba ɗaya, ai wannan al'umma tun daga kan wancan annabin da aka faru zuwa nan, inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Da haka da'awar annabawa gaba ɗaya kan tauhidi shine abin da in ya gyaru sauran ayyuka sun gyaru, in ya rushe sauran ayyuka gaba ɗaya sun rushe. Da haka koyar da tauhidi ya zama wajibi. Da haka aka fara kira da shi a cikin Alqur'ani, aka keɓance surori wanda ba komai sai tauhidi tsantsa a ciki. Aka yi shekara 13 a Makka ba abin da ake kira sai abu guda biyu, tauhidi da kuma akhlaq. Tauhidi, akhlaq, sai sallah da aka shar'anta a daren Isra'i. Sauran hukunce hukunce sai da aka zo Madina. Abu na ƙarshe dai da ya sauka dai kuma ya tabbatar da tauhidi, wata ku yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ƙarshen aya da ta sauka cikin Alqur'ani, daga ita ba wadda ta sake sauka. An fara da tauhidi, an rufe da tauhidi. Gaba ɗaya da'awar annabawa tauhidi. Kuma tauhidi shine abin da yake haɗa kan al'umma. Wallahi duk yadda kai ka haɗa kan al'umma akan wani abu daban, wata ka'ida daban, saɓanin tauhidi, ba za ka iya ba. Jam'iyyar siyasa ba za ta iya haɗa su ba. Wani tsari na constitution ba zai iya haɗa su ba. Wata dabara da za a yi wa aya a ce wa ta bi hablillahi, wa a fahimci kowa ya riƙe bid'a sa, wai dai mu haɗu bi hablillahi, to na hablillahi kowa da bid'a kuma. Wannan duk ba zai fitar da mutane ba, sai ka sa kowa a cikin zuciyarsa ya ji baya ganin girma, kima, daraja, farjini sama da Allah, sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka sa kowa ya ji Ubangiji ki jin tsoro, kowa ya ji ya sallama, wani bai isa ya cutar da shi ba, ya amfanar da shi, ya arzuta shi, talautar da shi, sai Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. Ni'ima ce daga gare shi, tsanani ya faru ina za a kuma wurin ta koma, sai duk duniya ta yarda da haka, sai kan duniya ya haɗu. In ko duniya ba ta yarda da wannan ka'idar ba, kowa ya zaɓi wanda yake ganin zai fice, to kuma ku ce za ku haɗu, sai na za ku haɗu? Ba zai taɓa haɗuwa ba. Wallahi abin da ke haɗa kan mutane shine tauhidi. Gajeren misali, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama aka tura shi, ya samu Larabawa, kasa ta haɗa su, dukkaninsu suna cikin sahara, launin fata ya haɗa su, farare ne, yare ya haɗa su, suna magana da harshe ɗaya. Amma kuma a koda a cikin garin Makka kowane family ba ruwan wancan family, ƙasa ɗaya, yare ɗaya, kowa a cikin sahara yake fa, ba wanda aka fito da shi daga bakin teku aka zo don ya rayu da ɗan sahara, balantana a ce wannan na jin sanyi, don haka wannan na jin zafi, wannan na so a kunna fanka, wannan ya ce baya so. Haka duk gaba ɗaya suke a sahara suke, abincin su iri ɗaya, dabino, tukui, nonon raƙumi, abin hawan su iri ɗaya, raƙumi, ba su da wani abu sai wannan, amma kansu bai haɗu ba. Ausu da Khazraj a Madina shekara 40 suna yaƙi da juna. Asalin su gaba ɗaya daga Yaman suka taso suka yi hijira zuwa Madina a sakamakon rushewar dam ɗin farko a tarihin dam, Saddu Ma'arib, da ke can kusa da garin Saba, inda Allah ba da labarin sa cikin suratu Saba, laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal, gona guda biyu, dama da hagu, kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Amma sai suka kawar da kai, fa arabu fa arsalna alaihim saylan arim, mamakon ruwa aka yi ya zo ya rushe wannan damfin, wa baddalnahum bi jannatayn jannatayn zawatan ukulin khamsin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil, zalika jazainahum bima kafaru wa hal najazi illa al-kafur. Suka yi hijira. Tun daga nan Laraba suke da karin maganar da suke cewa tafarraqat aidi Saba, a sakamakon rushewar damfin garin Saba aka rufe shi a cikin tarihi, babu shi a mafin duniya a wancan lokacin. Hijira, yunwa, Ausu da Khazraj kabilu gari ɗaya, gonakin su ɗaya, amma suka zo Madina suke faɗa da juna tsawon shekara 40, ba wanda ya sasanta su sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ga yaƙin Dahis wal Ghabra, yaƙe yaƙe masu yawa. Idan ka duba duk cikin wasan Larabawa jahiliya, Rigima ba wanda dai bai waƙa akan rigima ba ko faɗa, ba wanda bai waƙa kasida ba akan rigima ko faɗa ko ya suka kai waƙar an tara gaba ɗaya kasida ce akan me? Akan rigima, akan faɗa da ta mutu. Idan ka ɗauki kasidar Amr ibn Kulsum, shi ma rigima ne da faɗa, yana cikin ko yaƙe yaƙe da suke da sauran mutane. To mutanen da ba su da wani faɗa, ba su da wani addini sai faɗa, sai giya, sai mata, amma addini ya zo gaba ɗaya ya haɗa kansu. Da haka Allah ya tunatar da annabi, ya ce da shi wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim. Allah ya haɗa kansu, ya ce kowa riƙe aqidarsa, amma ra'ayinsu ne ya zama ɗaya, ko kuma duk kowa ya rushe aqidarsa, kowa ya rushe aqidarsa mummuna da ya gina ba hujja, suka dawo kan aqidar ne wanda Qur'ani ya dasa su akai. Mutanen Makka suna da nau'in gumakan su, na Madina suna da shi. A cikin Makka wancan family suna da gunkin su, wancan na da nasu. Akwai wanda zai gunki na zinari idan mai kuɗi ne, wani ya na azurfa saboda shi talaka ne, wani ya na dutse, wani ma ya kwakwaba dabino ya gunkin da shi. Har wani yake cewa ai ba abin mamaki irin Allah na dabino, da safe kai masa sujada, da ranar ka ji yunwa ka cinye kayanka. Duk haka suke, kuma kowanne yana ganin nashi za a bi, kowa ya ke da na kowa, sai da suka rushe nasu gaba ɗaya suka dawo suka bi Allah, sannan kansu ya haɗu. Da haka tauhidi shi zai gyara al'umma. Kaga yanzu yau duniya tana bukatuwa zuwa ga tauhidi irin bukatuwar da ta yi kafin turo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin a lokacin duniya na cike da rigima, Farisawa da Rumawa a lokacin su ne duniya, suna faɗa da juna. Yahudu da Nasara suna faɗa da juna, Larabawa a karan kansu suna faɗa da juna. Haka ake. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, Qur'ani ya sauka a Makka, aka warware rikicin Makka, aka je Madina, aka warware rikicin Madina, aka warware rikicin gaba ɗaya ƙasashen Gal. Daga nan sai musulunci ya dira ya shiga cikin ƙasar Sham, wanda suke bin mulkin Romawa a wannan lokaci. Aka gama da su, aka je har Rum musulunci ya je, sannan sai musulunci ya sake yin arewa ya nausa, ya shiga ƙasar Iraki, aka gama da nan, aka shiga aka karya daular Farisawa. Sai gaba ɗaya musulunci ya kasance ya haɗe duniyar, shugabanci ɗaya take da shi. Akwai haɗin kai da aka taɓa samu a duniya irin wanda aka samu na wannan lokacin? Me ya kawo wannan haɗin kan? Wani tsari da wani ya rubuta da constitution, wata dabara wani ko wallafar wani, wani ne kawai yayi addu'a a cikin masallaci, Allahumma a'izzal islam wal muslimin, tauhidi aka tsayar, sai kan kowa ya haɗu. Haka kuma duniya yau ta koma cikin wannan rikicin sakamakon raunin tauhidi. Ba inda ba a faɗa. Afirka ta yamma rigima, Afirka ta tsakiyar rigima, ƙasashen Gal rigima kwantacciya tsakanin Saudiya da Yaman, rikici kan iyaka, tsakanin ƙasashen Laraba gaba ɗaya da Iran, yanzu kuma tsakanin Larabawa gaba ɗaya da Iraki, tsakanin Iran kaɗai da Bahrain, rigima ko ina. Su kansu Turai ba su zauna lafiya ba, Turai ta gabas ba ta zauna lafiya ba, tsakanin Kuroshiyawa da Sabiyawa rigima kwantacciya. Idan ka je can Ingila tsakaninsu da 'yan Northern Ireland kuma rigima, Cambodia rigima, tsakanin Koriya ta Kudu da ta Arewa yaren su ɗaya rigima. Ko ina ana bala'i. Majalisar Ɗinkin Duniya tana nan, Majalisar Haɗin Kan Ƙasashen Afirka tana nan, Ƙungiyar Haɗin Kan Ƙasashe Renon Faransa tana nan, Ƙungiyar Haɗin Kan Ƙasashe Renon Ingila tana nan, Ƙungiyar Haɗin Kan Ƙasashen Larabawa tana nan, Majalisar Zartarwa ta Ƙasashen Gal tana nan. Duk waɗannan ƙungiyoyin ba abin da suke tunana wa duniya, ba kuma abin da za su tunana, ba abin da zai kawar da rikicin duniya sai ne tauhidi. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Anan kawai za a daga nan za mu gane muhimmancin tauhidi. Da haka tauhidi ya yan uwa babban abu ne da yake buƙatar karantarsa, karatu na natsuwa, domin shi ne zai warwarewa al'umma dukkan matsalolin da suke, ya tabbatarwa da al'umma as-sa'ada ad-dunyawiyya, ya kuma tabbatarwa da al'umma as-sa'ada al-ukhrawiyya. Arzikin duniya da lahira gaba ɗaya na cikin bin tauhidi. Malam ya ce kitabu tauhidi wa qaulillahi ta'ala wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, wa qawlihi wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut, wa qawlihi wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana, wa qawlihi wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a, wa qawlihi قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا الآيات. قال ابن مسعود من أراد أن ينظر إلى وصية محمد صلى الله عليه وسلم التي عليها خاتمه فليقرأ قوله تعالى Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a ila qawlihi wa anna hadha sirati mustaqima. Al-aya. An Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu qala كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار، فقال لي: يا معاذ، أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، وحق العباد على الله ألا يعذب من لا يشرك به شيئا. قلت: أفلا أبشر الناس؟ قال: لا تبشرهم فيتكلوا. أخرجاه في الصحيحين. Kaji babin farko da littafin sa kenan. Yanzu ana ina kin Allah, ina kin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum ne yake kitabut tauhid bai kawo ra'ayinsa ba, sai yake wa qaulin lahi ta'ala kaza, wa qaulin lahi ta'ala kaza, wa qaul Abdullah bin Mas'ud kaza, wa sabata kaza annan nabi sallallahu alaihi wasallam kala kaza. Sai me? Gaskiya tsantsa ta shamsu fi waqtin zahira, tamfar rana lokacin azhar. Kitabut tauhid, abin da tauhidi yake nufi kadaitawa, domin lafazin at-tauhid ya samo asali ne daga wahada yuwahhid. Akan ce wahada fi'li madi kenan, yuwahhidu fi'li mudari, yayin da mutum ya dunkule abu ya mai shi ɗaya. Abin da yake nufi da kitabut tauhid yana nufin kitabu tauhidillah, amma sai ya takaita akan al-mudaf, bai ambaci al-mudaf ilayhi ba, li'annahu thabitun wa mustaqirrun fi dhihni, saboda tabbataccen abu ne a zuciya. Idan an ce tauhidi kowa san ana nufin takaita Allah. Da haka abin da yake nufi littafin nan abin da zai kunsa kadaita Allah. Kadaita Allah kuma ta bangarori ne guda uku. Kadaita Allah a fage na rububiyya. Ar-rububiyya daga kalman ar-rabb ne, tabbatar ma Allah cewa shine rabbu. Ar-rabb kuma shine mai halitta kuma mai kulawa da halitta din. Shi yayi halitta sannan yake kulawa da wannan halitta din tun tana karama har zuwa girmanta, har zuwa ta zo ƙarshen wa'adin da aka yi mata. Mutane, aljanu da dukkan halittu da muka sani da waɗanda ba mu sani ba, Ubangiji shine rabbu din su, shi ya halicce su, shi ya tanadar musu yadda za su rayu. Kadaita Allah wajen wannan, kadaita Allah ne a fage na rububiyya, wato kayan ta kadaita Allah ta wajen ayyukansa, ayyukansa da suka shafi halitta da kuma kulawa da halitta din. Kadaita Allah fage na biyu shine kadaita Allah ta wajen uluhiyya, ko ka ce uluhiyya ko ka ce ilahiyya duk ɗaya ne. Tauhidul uluhiyya ko tauhidul uluhiyya ko al-ilahiyya duk ɗaya ne. Wannan kuma daga kalmar al-ilahu ne. Asalin kalmar al-ilahu a larabce daidai take da al-ma'budu kadai. Idan an ce al-ilahu ana nufin al-ma'bud, abin bauta. To amma shari'a, wato nassoshin Qur'ani da nassoshin hadisi, sai suka baiwa kalmar al-ilahu sabuwar ma'ana fil. Shine da zaran an ce al-ilahu to ba ana nufin ma'bud ba, a'a, dole sai ka kara ka ce al-ma'budu bi haqqin, abin bautawa bautar ta gaske ba yar gaban bauta ba. Sai ya zanto duk duniya ba wanda zai cancanta a ce masa al-ma'budu bi haqqin sai wa? Sai Allah. Duk wanda aka bautawa wanda ba Allah ba, hal huwa ma'budun bi haqqin aw bi batil? Ma'budun bi batil. Dan haka bai zama ilahu ba. Al-ilahu na gaske shine Allah. Dan haka kalmar tauhidi sai ta ƙunshi kore dukkan ilahantaka, tuɓe rigar ilahantaka daga kowa, aka mayar da ita ga Ubangiji. Aka ce la ilaha, wato duk wani dangin abin bauta an kwaɓe masa wannan damar, an kwaɓe masa. Wato kire da an ce la ilaha ya zanto dukkan wani dangin abin bauta an rushe shi, an nuna bai cancanta ba. Sai aka ce illallahu, sai Allah. To kadaita Allah na biyu kenan shine kadaita Allah a fage na uluhiyya ko al-ilahiyya, wato fage na ibada. Ya zanto babu wanda za a bauta ma sai Allah. Bauta ɗin nan kowane irin nau'i na bauta. To kadaitawa ta uku shine kadaita Allah wajen sunayensa da sifofinsa. Dukkan suna na Allah nashi ne shi kadai, wani bayan tarayya da shi cikin sa. Dukkan sifa ta Allah ta ce shi kadai, wani baya yin tarayya da Allah a cikin sifa daga cikin sifofinsa. To wannan shine tauhidi, kitabut tauhidi. Wa qaulillahi ta'ala. Idan mun ce wa qauli da yawa lamun kasra ya zanto ma'tufun kenan ala tauhidi, kitabut tauhidi wa qaulillahi ta'ala. Ko kuma kace wa qaulullahi sai ya zanto jumla ce musta'anafa. Da faɗin Allah ta'ala, Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ubangiji ta'ala ce wa ma khalaqatul jinna wal insa, ban halitti jinsin aljan ba, haka ban halitti jinsi na dan adam ba, illa liya'budun, sai domin su bauta. Aljin shine jinsi na dukkan aljanu, al-ins jinsi na dukkan dan adam, mazan su da matan su da kowane iri. Ba wani daga cikin halittu na aljan ko na wato ainihin dan adam face sai ya zanto mai bauta ga Allah. Kowa an halitte shi ne don ya bauta. Da haka za mu ga a cikin jinsin mutane suwa suka fi kowa falala a cikin jinsin mutane? Annabawa. Amma duk da haka bayi suka ga Allah. Su kansu an halitte su ne dan su me? Dan su yi bauta ga Allah. Da haka zaka ji Allah na siffanta su da cewa bayi ne. Wa wahabna li Dawuda Sulaiman ni'mal abdu innahu awwab. Sannan ya ce wazkur abdana ayyuba iz nada rabbahu anni massani shaytan bi nusbin wa azab. Sannan ya ce wazkur ibadana Ibrahima wa ishaqa wa Yaquba ulil aidi wal absar. A cikin kisar Annabi Yusuf cewa laqad hammat bihi ko hamma biha laula arraha burhan rabbih kadhalika linasrifa anhu su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda aka yi Isra'i da shi, Allah ya subhanallazi asra bi abdi, da aka sauka masa da littafi aka ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi kitaba tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdi. Ashe dukkanin su bayi ne ga Allah. Tunda bayi ne ga Allah, su ba su ake bauta ma bake, dan su ma bauta suke yi. Su matsayin su a wurin mutane matsayin tsani wanda ba za mu san ba me Allah yake so, menene baya so, sai ta hanyar annabawa. Duk wata ƙofa a toshe take in dai ta tsakanin bayi da Allah sai ƙofa ɗaya tal, ita ce hanyar annabawa. Ba wani wanda yake da hanyar samun saƙo na abin da Allah yake so ko wanda baya so da zai faɗa mana sai in ya zanto ba annabi. In ba annabi ba ne ba shi, sai mu ce daga ina ka samu. Ina fatan kun fahimta. Shi annabi idan ya zo da abin sai yayi nashi kuma ya umarci mutane su yi. Hikimar shi yayi dan ya nuna mutane ba ni za ku yi wa ba, Allah za ku yi wa. Ni matsayina ku so ni sama da kowa a wurin ku, ku ga girma na sama da kowa, kuma kar ku yarda dukkan wani abin da zai baku a matsayin zai sadar da ku zuwa ga rahmar Allah sai wanda ni na baku. Shine matsayin annabawa a wurin mutane. Amma ba su ake bauta ba, bayi ne dukkan an kallafa musu yin aiki, da haka suka fita jihadi, da haka suka wahala. Annabi sallallahu alaihi wasallama a fasa masa kai, a karya masa hakori a yaƙin Uhud, ya sha wahala, ya ji yunwa sallallahu alaihi wasallama, ya ji sanyi, ya ji zafin rana sallallahu alaihi wasallam, duk wajen ciyar da addini gaba. Ya bar garin da ya fi kowanne so shine Makka, yana mai cewa ba dan mutanen ki ba sun kore ni ko sun fitar da ni da ba zan fita ba, domin Makka ke ce na fito sama da ko'ina. Amma ya tafi hijira zuwa Madina sallallahu alaihi wasallam. Da haka matsayi na kowanne cikin annabawa ba wa ke Allah. To idan ya zanto annabawa gaba ɗayan su ba wanda ake roƙo wata buƙata sai dai a roƙi Allah, su nuna mutane, mutane su roƙi Allah. To wanda ba annabawa ba kenan, wanda suka biyo matsayin su, wanda suka biyo su wajen daraja, kuma dole su zama bayi ga Allah. Da haka Allah ya ce ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Imam Mujahid wajen tantance menene al-ibada yake cewa ma'anar aya shine illa li'amurahum wa anhahum. Ba abin da yasa na halitti mutum da aljan sai dan umarce su in kuma hana su, in ce ku yi kaza ku yi, in ce ku bar kaza ku bari. Da haka sai ibada gaba ɗaya ta zanto menene? Umarni da hannu. Idan aka ce yi kaza ya zama umarni kenan, idan aka ce bar kaza ya zanto me kenan? Hannu kenan. Shine samfurin abin da aka zo annabi Adam yana cikin aljanna kafin abin da ya faru na Iblis zai ruɗe shi da abin nan. Samfurin abin da aka bashi umarni ne da hannu. Shi da matarsa aka ce uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tum. Uskun ay fi'l al-amr, wa kula minha fi'l al-amr ragadan haythu. Sai amma aka ce wala taqraba hadhihi shajarata. Wannan menene? Hani. Da haka umarni da hani shine ibada. Ka san me Allah ya umarce ka kai, ka san ko me ya hane ka domin ka hannu. Wana kowanne mutum ya kwana da shirin cewa lallai akwai dangin ababen da Allah yake so yayi kuma wajibinsa ne yayi, akwai kuma dangin ababen da Allah ya hane shi kuma wajibinsa ne ga cewa ya hane daga wannan abu. Wannan yin wannan shine bauta. Wato kenan kaga tunda an ce kayi kayi, Ba za ka fara yi ba sai an ce yi. An gane ko? Idan ka fara yi ba a ce yi ba, ya zama kuskure kuma wai saka. Ha kuma hannuwa ba za ka haramta kanka wani abu ba sai in Allah ne ya ce ka bari. In kawai ka haramta kanka wani abu, ya zanto ka zama mai cin gashin kanka. To wannan kuma da za a bar duniya a tsarin kowa yayi abin da ya ga dama, ya bar abin da ya ga dama, da duniya ta shiga kanta cikin tsari. Da haka Allah ce ayi hasabul insana an yutraka suda, ma'ana dan adam yana tsammanin za a bar shi kara zube ba tare da an ce yi kaza ko ka bar kaza ba, ba zai yi. Wa qawlihi wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Haka da faɗin Allah ta'ala da yake wa laqad ba'athna, lafazin ba'athna yana ɗaukar ma'anan mun aiko. Wa laqad ba'athna, hakika mun aiko, fi kulli ummatin, a cikin kowace al'umma, rasulan, wato mun turo da manzo. Ba wata al'umma face sai da manzo a cikin ta. Abinda manzo yake cewa an ibudullah wajtanibu tagut. An ibudullah, ku bauta ma Allah shi kadai, wajtanibu tagut, kuma ku nisanci tagut. A nan gurin akwai ababai guda uku. Abu na farko, rahamar Allah wajen turo da annabi cikin kowace al'umma. Wannan ya tabbata cikin wata ayar, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Ba wata al'umma face sai akwai mai gargaɗi da aka turo cikin ta. Wannan rahama ce ta Ubangiji ya turo wanda zai gargaɗi mutane dan kar a kama su da abin da ba a hana su, kar a kama su ba tare da laifi. Abu na biyu, wato kowane annabi da zai ce mutane ubudullah, bauta ma Allah, dan a nuna abin bautar dai guda ɗaya ne. Duk da cewa zamanin mu da na adawa da na samudawa ya sha bamban, amma dai nau'in abin bautar fa guda ɗaya ne. Wannan shi ke nuna bin tafarki madaidaici yana haɗe kan duniya dangane da rayayyun da ke cikinta, yana haɗe kan duniya dangane da farkonta da karshenta. Abin bautar ya zama guda ɗaya a tsakanin rayayyu, abin bautar ya zama guda ɗaya a dukkan zamani, shine Allah. Amma in ya zanto wani abin bauta ne ba Allah ba, in gari ya sha bamban sai ya ga abin bautar ya sha bamban. Mutanen wannan garin sun zaɓi wani abin bautar daban, na can garin sun zaɓi wani abin bautar daban. In zamani ya sha bamban sai kaga abin bautar ya sha bamban. Mutanen zamanin da sun bauta wani abu kaza, wani zamanin da suka zo su kuma sun samu wani sabon abin bautar da ya dace da zamanin su banda wancan. Amma masu bautar Allah su kaɗai ne abin bautar sai yake ɗaya ɗaya tun daga farkon duniya har ƙarshen ta. Ko ubudullah, kowane annabi abin da yake, ba wanda ya faɗi shi wani abu daban. Amma duk wanda za a sa wani tsari da za a bi ba na Allah ba, sai kaga yana canjawa da canjuwar zamani.
Please change the side.
Shine duk abin da zai sa ka ƙetare iyakar Allah. Wannan abin mutum ne, aljanna, wannan abin wato ainihin kana tare da shi a zamanin sa ko ya wuce zamanin sa, duk abin da ya sa ka ƙetare wa Allah iyaka kana mai sani, to wannan abin ya zama tagutun sa. Ba wai sai ka saka shi ka ajiye shi a gaban ka, ya zama tagut, domin lafazin tagut daga taguya ne. To kuma abin da wannan ke nuna ba, musulunci bai yarda ba da haɗe-haɗe. Menene haɗe-haɗe? Ka karɓe shi kuma ka karɓi gargajiya ka su ka takuɗa. Misali musulunci kiristanci, musulunci yahudanci, musulunci maguzanci a ɗan takuɗa. A'a, ba a yi wa Allah kishiya. Da yake o Abdullah bai shiru ba sai ce me? Wacce ne ku tagut. Ko nin bautar da kake kuma idan kana takuɗawa da wani abu daban to ko ba za a yi ba. Dole sai ka ne su tagut. Da haka Allah ce faman yakfur bit tagut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al wuthqa lam tasama lahu. Wallahu sami'un. Da kalmar shahada ta gino akan ɓangare guda biyu. Bangare farko korewa, ɓangare na biyu tabbatarwa. Korewa shine rushe dukkan wani dangin abin bauta in ba Allah ba. Tabbatarwa Allah shi kadai. Kan an rushe nan kuma an tabbatar. Kaga zama la ilaha shine mai kuma illallah. Wanda wannan shine ma'anar faman yakfur bi tagut ya zama daidai da ne la ilaha. Wa yu'min billah ya zama daidai da ne illallah. Kuma shine dai ma'anar anubudullah wa jtanibu tagut. Karshe dai zaka samu la ilaha ne illallah. Ina fatan kun fahimta da kyau. Kowane annabi abin da ya zo da shi kenan, anubudullah wa jtanibu tagut. Wa qawlihi wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Haka Ubangiji ta'ala ya faɗa ya ce wa qada rabbuka. Waɗansu malaman suka ce qada bi ma'ana wasa, waɗansu suka ce qada bi ma'ana amara. Qada rabbuka, Ubangijinka yayi umarni, ko kace Ubangijinka yayi wasi. Karshe dai ma'ana tana komawa ɗaya. Allah ya zartar Allah ta abudu, kada ku kuskura ku bauta ma kowa illa iyyahu, sai shi kadai. Wa bil walidaini ihsana, iyaye guda biyu kuma kyautata musu. Eh? Ban ji ba.
Idan muka ce hakama, qada a nan in muka fasara shi da cewa hakama, to zai ɗauki wani ma'anar daban, mu ɗauka kamar Allah ya riga ya hukuntar, sai ya zanto ba wanda zai wani abu kenan ba bauta ba, wanda a dole ko ba haka take, wadansu suna bautar, wadansu suna sauƙin ma'anar umarni shine amara, tunda umarni dama mutane biyu ne, wadansu su ji, wadansu su kibi su wurin kai. Wa qawlihi wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Haka mu lura da faɗin Allah da yake ubudullah, ku bauta ma Allah shi kadai, wa la tushriku bihi shay'a, kar ku yadda ku hada shi da wani. Wannan a cikin suratul nisa ke. Wa qawlihi qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a. Haka mu lura da faɗin Allah da yake qul, kace ta'alu, ku zo ku mutane, atlu ma harrama rabbukum alaykum, in karanta muku abin da Ubangiji ya haramta muku. Farko abin da Allah ya haramta sai ce Allah tushriku bihi shay'a, kar ku yadda ku hada shi da wani. Farko abin da ya haramta, na ka cigaba da kididdiga sauran har ya zuwa ƙarshe. Mala ya ce qala ibn Mas'ud man arada an yanzura ila wasiyyati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam allati alaiha khatamuhu falyaqra qawluhu ta'ala qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a. Abdullahi ibn Mas'ud ya faɗa. Abdullahi ibn Mas'ud sahabi ne cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shahararre, baya bukatan dogon bayani. Yana cikin as-sabiqun al-awwalun, yana cikin al-ashratul mubashshirun bil janna. Yace man arada an yanzura ila wasiyyati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, duk wanda yake so ya ga wasiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam allati alaiha khatamuhu, wanda ya sa hatiminsa akai, ya sa stamp ɗinsa akai, ya buga, ya ce duniya ta karɓa, ita ce wasiyarsa. Yace fal yaqra qawluhu ta'ala, to ya karanta faɗin Allah ta'ala qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum, aqul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a, ila qawlihi wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Wato waɗannan ayoyin guda uku da suke jere wanda suka ƙunshi wasiya guda 10 a cikin suratul an'am. Wannan ita ce wasiyoyi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma idan ka lura abu na farko da ke cikin wasiyar shine Allah ta shirku bihi shay'a, wato sai zuwa mutane kar su haɗa Allah da wani wajen ibada. An Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu qala kuntu radifan nabiy sallallahu alaihi wasallam ala himar فقال لي يا معاذ أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ Wannan hadisi na Mu'adh bin Jabal ya ce kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wasallam, na kasance a bayan annabi sallallahu alaihi wasallama ala himarin akan jaki. Ma'ana annabi ya hau jaki sai ya tsora ni a baya, muna haye mu biyu, shi yana gaba ni ina bayan sa. Domin al-irdaf a larabci shine tsora mutum a bayan ka lokacin da kake bayan jaki, ka tsora shi akan kusurin jaki. Abinda wannan ke nunawa kaskantar da kai na annabi sallallahu alaihi wa sallama a matsayinsa na shugaban halitta, amma ya kasance yana hawan jaki sallallahu alaihi wa sallam. Duk bai kare ga wannan ba, bayan ya hau jaki kuma ya goya baya ya ba wani lif ya ce zo ka hau bayan mutum. Kuma waɗanda suka samu irin wannan matsayin har ana lissafa su a matsayin wanda suka samu katafaren matsayi wanda wani bai samu ba sai su. Adadin wanda annabi ya ba su lif a bayan jaki ko a bayan doki a girge suke a wajen malam. Mu'adh bin Jabal na cikin su. Zai kawo hadisin ya so ya ce mana na kasance wata rana tare da annabi, annabi ya ce mana kaza, amma sai ya faɗi ya hau jaki da annabi dan falala. Kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wa sallam ala Imam fa qala li, sai annabi ya ce da ni ya Mu'adh atadri ma haqqu Allah ala al-ibad, shin ka san haƙƙin da Allah ke da shi akan bayi? Wa ma haqqul ibadi ala Allah, kuma ka san haƙƙin da bayi suke da shi ga Allah? Mu'adh ce qultu, sai nace Allah wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su ne mafiya sani. Kala sai annabi ce haqqullahi ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin da Allah yake da shi bisa ga bayansa an ya'buduhu, su bautata masa shi kadai, wa la yushriku bihi shay'a, kar su haɗa shi da wani. Wa haqqul ibadi ala Allah an la yu'azziba man la yushriku bihi shay'a. Amma haƙƙin da su bayan suke da shi wurin Allah, Ubangiji ba zai azabtar da duk wanda bai shirka ba. Duk wanda bai shirka ba Ubangiji ba zai azabtar da shi. Duk wanda bai shirka ba. Wannan shine haƙƙi. To a nan malamai na yin bayani akwai bambanci tsakanin haƙƙi ga Allah, haƙƙi ga bayi. Haƙƙin Allah wurin bayi wannan haƙƙi ne wanda wajibi ne sai sun yi shi. Dole ne lalle lalle sai sun yi. Dole ki ta yi mai in ta kifa ta matsa.
Amma haƙƙin da bayi suke da shi a wajen Allah kuwa, wannan haƙƙi ne wanda ba wanda ya wajabta musu, shi ne ya tsora wa kansa dan ganin damarsa. Su ko bayi ba su suka tsora kansa ba, tsora musu. Dan kar ku ɗauka dan an ce haƙƙi nan an ce haƙƙi irin su ɗaya, ba irin su. Ubangiji shi ya wajabta wa kansa dan ganin damarsa. Kataba rabbukum ala nafsihi rahmata annahu man amila minkum su'an bi jahalati thumma taba min ba'dihi wa aslaha fa annahu ghafurur rahim, ko fa innahu ghafurur rahim a wata kira. Wannan shi ya wajabta kansa dan ganin dama, ba wanda ya tilasta shi. Dan haka mu'tazilawa suka yi kuskure da suka ce yadda su suka ce wajibi ne ga Allah, in kai aikin lada dole ya baka aljanna, in kai aikin zunubi kuma dole ya baka azaba. Sun sa wanda suka mu'tazilanci ne wannan. Amma hakikanin gaskiya shine idan kai aikin lada Allah ya yi alkawari ya maka ya baka sakamako, idan kai aikin zunubi Ubangiji ya yi alkawarin ya maka azaba. Alkawarinsa na farko na lada baya saba shi, wannan ya wajabta wa kansa, dan saba shi tawaya ne, Allah ko baya sifantuwa da tawaya. Alkawarinsa na biyu cewa in kai azaba zai in kai laifi zai kama ka da azaba, wannan in ya ga dama ya cika shi, in ya ga dama ya yafe. Domin idan ya cika shi bai zalunce ka ba, adalci ya maka, dan ya ce ba kar kai kuma kai sai kai din ya kama ka da azaba, bai zalunce ka ba. In kuma ya ce ya yafe maka, ganin dama ne, dan shi mawadaci ne. Afuwa ce, afuwa kuma ita ma kamala ce. Saboda haka a nan gurin cikawar kamala, rashin cikawar kamala. Amma a na farko cikawar kamala, rashin cikawa tawaya. Da haka alkawalin lada, alkawalin wato sakamako da girmama dan adam da ba shi aljanna, Allah baya saba wannan in kai aiki. Dan cika shi wannan kamala ne, rashin cika shi fa tawaya. Da haka Allah ko baya kasantuwa da tawaya sai dai da kamala. Amma alkawalin na biyu na azaba, in kai kaza ai ma azaba kaza, wannan cika shi adalci ne, adalci kamala ne. Rashin cika shi yafewa ne, yafewa ita ma mai kamala ne. Da haka in ya ga dama ya cika, in ya ga dama ya cikawa. Da haka ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Kai laifin ko in ya ga dama ya yafe ba, wannan duk kamala ne a wurin Allah. Da haka bambanci kenan tsakanin haƙƙin Allah da haƙƙin bayi. Mu'adh bin Jabal ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa ne suka sani. Kana sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haqqullahi 'ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, wa haqqul ibadi 'ala Allah an la yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Kaje da haƙƙin yake. Kul Mu'adh bin Jabal ya ce afala ubashshiru an-nas, ba zan yi wa mutane bishara ba, in je in yi jela mana, in ce ya jama'a ga abin da nake daga bakin shugaban halitta, duk wanda ya mutu baya shirka to Allah ba zai masa azaba ba. Duk wanda ya mutu ba da shirka ba, akwai alkawari matuƙar ya mutu da tsantsan tauhidi to ba za a yi masa azaba ba. Ma'ana ba zai dawwama cikin azaba ba. In je in ba mutane wannan gara fatan mana. Kana sai annabi ce la tubashirhum fa yattaki, kar ka ba su bishara sai su dogara da ayyukan. Kar ka ba su bishara, ƙyale su ba haka a rufe. Dan saboda mai idan aka faɗi bisharar gaba ɗaya waɗansu sai su yi mata fahimta ba da ce aka to tunda ni ba na shirka yanzu kuma aka kuma sauran abubuwa bari mutum ya bi yari mai take. To da ƙarshe in da yana da himmar da zai samu bene na biyu a cikin aljanna sai ya dawo kansa bene na ɗaya. Ko zai yana da himmar da in yayi aiki zai je bene na biyar, yanzu ya dawo na ɗaya, ka ga ya rage wasa ba da haka ba maslaha a bashi bishara. To ya rage na masu sauraron shi kuma ya samu riga mun ji bishara tunda da hadisin gashi ya zo gare mu. Mu'adh bin Jabal a rayuwarsa gaskiya bai faɗi wannan hadisin da kowa ba sai da ya zo dab da mutuwa. Jin tsoron kar ya mutu a ce ga wani hadisi da ya taɓa ji daga bakin annabi bai sanar da al'umma ba, da haka ya faɗi. Amma a tsawon rayuwarsa a daidai wannan lokaci da annabi ce kar ka faɗa bai faɗa ɗin. Har sai lokacin da yake dab da mutuwa yana cikin cutar da yake ganin kila ba zai tashi ba, sai ya sanar da wannan dan jin tsoron kar ya koyi, kar ya je cikin innal ladina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah, sai ma zai faɗi. To da haka dai abin da wannan hadisi ke nunawa dan mai mutum shafi duk mutumin da ya mutu tauhidi gangare tauhidi ba shi, to yana da matsayi guda biyu. In ma dai ba za a yi masa azaba ba gaba ɗaya kamar yadda wannan hadisin ya nuna, in ma a kama shi da azaba gwargwadon laifinsa, amma ko ba zai dawwama ba cikin ta kamar yadda sauran waɗansu hadisai suka nuna. Idan ka haɗa ayoyi da hadisai da suka zo a wannan babi, za ka fita da sakamakon cewa mutane bayan an yi sakamako gobe kiyama kashi uku ne. Yan aljanna tsantsa wanda sun karan farko za su shiga aljanna, kuma dama in an shiga ba a fita, Allah sa mu cikin su.
Shine annabawa da sauran salihan bayi wanda ayyukansu na alheri suka rinjaye munanan ayyukansu. Yan wuta tsantsa wanda in sun shiga ba fita su ne kafirai wanda ba su mutu ba da imani, sun mutu suna shirka, sun mutu suna kafir. To wannan in sun shiga babu fita, dan Allah ya ma hum bi kharijin min nar. Kashi na uku, mummunai khalaqu amalan salihan wa akhara sayyi'a, ga aiki na gari ga kuma na barna, an yi taɓa kiɗa taɓa ta. To masu taɓa kiɗa taɓa karatu ba problem ɗin BBC ba, ba su masu wato zai su yi ɓarna kan gobe kuma su yi wannan, to su wannan nasu ma abin da Allah ke asallahu an ya tuba alai, lalle Allah zai yi tuba gare su, amma shin a karan farko ko sai an yi musu azaba? To shi ne a cikin su za su zanto kashi kashi. Waɗansu sun a karan farko akwai wanda hadisin annabi nuna Allah zai tunatar da mutum ya ce a gidan duniya ka je wuri kaza ka yi ɓarna, ka je wuri kaza ka yi ɓarna, ka je wuri kaza ka yi ɓarna, a koyi babu wanda ya sani sai kai sai ni ka yi wannan ya ce lallai na wannan ya ubangi. Yace to kamar yadda na lallaɓe ka a duniya ba wanda ya sani, ana ganin kai na gari ne, ba a san ba cikin me ke ciki, yau ina baka labarin na gafarta ma, sai ka shiga aljanna. Ta haka ba a san mutum ya yi laifi ya bayyana shi. Waɗansu masu ƙaramin fahimta sukan fahimci cewa yo inda zaka je ka koyi ka sha giya ka yi tafi ne mana, ai wannan munafunci ne, dan me zaka je ka koyi kai ka fito fili kai kuma ka nuna wani abu daban? Ba wani munafunci, sai baka san munafunci ba, shi zaka ɗauke shi a munafunci. Wanda yake bayyanawa a fili illarsa yana ba da mummunan koyarwa ne. Da haka in ya barna wani ya gani ya koya, wani ya gani ya koya, sai ya kasance yana da zunubin wannan barnar da adadin mutanen da suka bi. Wani irin wannan na hana shi ba, saboda da shi aikin ya ba da koyarwa wurin mutane, ko ya gano kuskure ne baya iya tuba dan kar waɗanda suka bi shi kan abin nan, ya ce da bayan Allah da suka bi shi kan barna, sai ya zo ya raka shi sai ka tuba. Amma in ya koyi shi kaɗai saba ma Allah bai fito da abin fili wani ya gani ba, da ka Ubangiji baya son bayyana da ba ta ake in kayi a koyan ba zunubi ba, akwai zunubi, amma zunubin akwai sauƙi in an kwatanta da wanda ya bayyana a fili. To da haka waɗannan sai Allah sai aka Allah an yatuba ne, imma dai kashin farko wanda za a ce Allah ya bayyana masa cewa na ya ce masa ka, imma wanda sai ya shiga cikin wuta an yi masa azaba gwargwadon laifinsa a fitar da shi, imma wanda sai ya shiga wuta an fara masa azaba sai kan masu fito ya amfane shi a fitar da shi a kai shi aljanna. To wannan su ne kashi na uku, waɗanda suna da laifi suna da zunubi, ko a yaƙi musu tun farko su samu shiga aljanna, ko a fara kama su da azaba sai kan mai fito da su, ko a kama su da azaba a yi musu azabar har daidai laifin da suka yi a duniya. Domin dukkan laifin da ba shirka ba, ba kafirci ba, baya dawwamar da laifi a cikin wuta. Wannan shine aqida gangariya wanda ayoyin Alqur'ani da hadisan Annabi suka tabbatar. To wannan shine kashin mutane a gobe kiyama. Da haka wannan hadisin shi kadai ba za ka iya fahimtar saƙon ba sai ka haɗa shi da sauran hadisan da muke isara zuwa gare su. Galibin Imam Bukhari ya kawo su, Imam Muslim ya kawo su, Kitabul Iman na Muslim, Kitabul Iman na Bukhari da Kitabul Tauhid na Bukhari da sauran littattafan hadisi. Da haka wannan hadisi shi ke akhrajahu fi sahihain, wato Imam Bukhari da Imam Muslim sun ruwaito wannan hadisi a cikin as-sahihaini, wato littafin Bukhari da littafin Muslim. Ina ganin a matsayin darasin na darasin farko a haka ya kamata mu dakata. In akwai wani ƙarin bayani akan babin to zai biyo baya idan mun zo fihi masail mako mai zuwa insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Kuma yadda muka fara karatun littafin haka Allah ya ba mu ikon kyakkyawar fahimta har zuwa sauke littafin. Allah ya mana jagoranci wajen faɗin gaskiya da kuma yin aiki da ita. Assalamu alaikum. Kashi dai abin da aka yi magana wato tauhid. Mai tambayan farko yana cewa menene hakikanin kashe-kashen tauhidi da waɗansu suke faɗa kamar haka? Sai akwai tauhidul amma, akwai tauhidul khassa, akwai kuma tauhid na khassatul khass. Shin me ya gaskiya wannan magana? Wannan magana ba gaskiya ba ce. Abin da zai nuna maka ba gaskiya ba ce ba, abin da suke nufin tauhidul amma ko tauhidul awam, wato tauhidi na gama garin mutane. Sai kuma zuwa tauhidi na biyu kuma shine tauhidul khawas, wato na waɗansu keɓantattun mutane. Tauhidi na uku kuma shine na khasatul khawas, wato keɓantattun keɓantattun. Wannan a cikin tasawuf ne suke da wannan kashe-kashen tauhidin kashi haka. Su suna ganin shari'ar da Allah ya yi ya kasa ta zuwa ga wannan kashi. Akwai abin da ku awam in kun yi zai zama laifi, amma in khassa ne suke babu laifi. Kai kawai dan kana cikin gama gari in kai kai laifi, amma in shi malami yayi babu komai. Hasali ko idan kama ya ga cewa kaza yi to ka ɗauka Duk wata dabara ce da fakewa da aikata barna. Sharhin kan wannan zai zo nan gaba insha Allah. Abin da zai nuna maka saboda nau'in shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam iri ɗaya, nau'in shari'ar kowane annabi iri ɗaya. Gashi mun tabbatar a mukaddimar mu tauhidi, annabawa tare da bambancin zamanin su da bambancin lokacin su duka sun kira zuwa ga tauhidi, kuma ana kiran duk duniya ne. Abinda ba ake cewa, abin da malamai ke nuni gare shi na miza na addinin musulunci, inda musulunci ya fice in ka kwatanta shi da sauran addinai, akwai farko ashumuliyya a cikin musulunci, sannan kuma ga al'umumiyya a cikin musulunci. Abinda ake nufi da al'umum, sako na musulunci sako ne na kowa da kowa. Da haka ake buɗe saƙon da kalmar ya ayyuhan nas, da za a turo annabi kamar yadda aya ta cikin suratul Araf ta ce qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaykum jami'an allazi lahu mulku samawati wal ard la ilaha illa huwa yuhyi wa yumiit fa aminu billahi wa zuwa. Kaga ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ba ka ba a mutane gaba ɗaya, ba balarabe, ba bakin fata, ba farin fata, ba bature, mutane gaba ɗaya, inni rasulullahi ilaikum jami'an, ni manzo ne na Allah gare ku gaba ɗaya. Kaga ba magana wani ke sauran. Sana Allah ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katiran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Abin da sarki wannan dabara wurin su fa kawai a wurin su ana iya sauke musu ma ibada, ba lalle ba ne sai su yi. Akwai matsayin da mutum zai kai a wurin waɗansu sufaye, bi wusulihi ila tilka manzila, shikenan yurfa an mutakalif, duka abin da aka ce wajibi da mutane su yi ba sai ya ba komai, kawai dan kina cikin kawasu. Kaga wannan ai ba zai yi ba. Ubangiji kuwa ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Da haka cikin mukaddima da cikin karatu muka tabbatar da kowane annabi ne matsayin sa wajen Allah. Ab bawa bawan nan kuma mai bauta, shi yasa kowane annabi sai ka samu yana jin tsoron azabar Allah, yana fatan rahama. Su ko kawai da kafatar kawai ba ruwan su ne ne abin nan. Ai su suna ganin su tauhidi da a ce ba wai dan da suke aiki kace dan in samu aljanna ko dan in tsira daga wuta. Na ganin kai dan kawai kike ka bauta Allah dan shi Allah shine Allah, ba dan wuta ba dan aljanna ba, ruwanka da ko magana wani aljanna. Annabi duk rudani ne. Amma da Allah ya kawo annabi Zakariya da ɗansa Yahaya da matarsa, ya ce innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Yad'una raghaban, suna bauta mana dan kwaɗayin aljanna, wa rahaban da tsoron azaba. Annabi Zakariya da ɗansa Yahaya annabawa ne, annabawa Allah, amma suna jin tsoron azabar Allah, suna jin tsoron kowa, suna fatan ko ne samun rahama. Kowanne yana buƙatar rahama Ubangiji. Annabi Musa yana buƙatar rahama. Dukkan annabawa idan sun ji Qur'ani kowa na buƙatar rahama, na jin tsoron azaba. Ya tabbata cikin Sahih Bukhari, kullum annabi zai kwanta barci sai ya ce Allahumma qini azabaka yawma tab'atu ibadak. Ya Allah samar da cikin azabarka ranar da zaka tafi bayanka. In ya zo karatun tahiyya sai ya nemi tsari daga ababai guda huɗu. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa a'udhu bika min azabi jahannam wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat wa a'udhu bika min fitnatil masih Dajjal. Hadisi ne cikin Sahih Muslim. Annabi baya ya sallama sai ya nemi tsari daga ababen nan guda huɗu. Da haka wasu malamai suka ba da fatawan cewa wajibi ne in ka karanta tahiyya kafin kai sallama sai ka nemi tsari daga ababen nan guda huɗu. Kaga ya nemi tsari daga azabar wuta, ya nemi tsari daga azabar kabar, ya nemi tsari daga menene. A sai wani zai ce maka kina cikin khawas ba ruwan shi da wuta ko aljanna shi ni kawai tun ma abin da ya maka kamar. Wa kun zakiran lillahi hubban liwajhihi bila khawfi niranin. Wai ka kai ta zikiri dan kana kan Allah, ba dan jin tsoron azaba ba, ba dan san wai ka samu wai ta rahama ba, ruwanka da wannan, kai dai kana kan Allah shikenan. Wannan kuskure. Wannan ke da Allah mai da hakikanin shirka kuma yaya musulmi zai guje ta? A cikin wannan littafi mun tafi a hankali a hankali, hakikanin maganar shirka zai zo da kuma yadda za a nisanci shirka. Shine haɗa Allah da wani ko haɗa wani da Allah. Ma'ana mai shirka za ka samu ya yarda da Allah, amma yana ganin cewa zai riki waɗansu su kai shi wurin Allah ne. Wani ɓangare na yadda ya kamata a yi wa Allah a iya wa waɗannan dan su daga ba su isar da saƙon.
Shi ba zai faɗa Allah kai tsaye ba, bari ya nema a wurin su kuma sai su ne sai su isar da shi. Galibin masu shirka wannan shine shubha din. Kuma galibi wanda za su riƙa suna itikadin ya fi su inganci ko salaha. Tunda wani yana da salaha, ni ko bani salaha. Tunda wani yana cikin waliyan Allah, ni ko ba wali ba ne, tunda ni kaza ne, to bari in riƙe shi in gabatar da buƙata ta a wajen su, kuma ya gabatar ma Allah. Kofar buɗe tawassuli ga da mutane ta hanyar da shari'a ba ta daidaita ba ita ce ƙofar da ta buɗe shirka. Ko da larabawan jahiliya suna son Allah, sun yarda da shi, sun yarda shi ke kashewa, shi ke rayawa, wala yanzu an man khalaqa samawati wal ard la yaquluna Allah. Amma abin da yasa suka riƙe waɗannan gumaka, sun riƙe su ne a matsayin masu ceto, da ƙarshe suka bauta musu, ma na abudu illa liqarribuna ila Allah zulfa, wai su kusantar da su zuwa ga Allah. To wannan yarda da Allah a haɗa shi da wani shine abin da ake kira da suna shirka. Kuma galibi inda shirka take zuwa, musamman babban shirka, a fage ne kamar haka. Farko fil mahabba, ka kaunaci wani irin ƙaunar da ba a yi wa kowa irin ka sai Allah. Da kuma a ka so wani irin san da ba a yi wa kowa sai Allah. Da kuma al-irada wal qasd, ka nufaci wani da aikin ka irin aikin da ba a nufatan kowa da shi sai Allah. To a nan shirka take zuwa. Wannan kuma bayanin wannan fillah fillah zai zo a cikin littafi. Da haka Allah ya zargi kan mushrikai, ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum. Kaga sun yarda da Allah, suna son shi, amma sun riƙe waɗansu kuma suna son su irin san da ba a wa kowa sai Allah. Sai Allah ya faɗi mummune sai wallazina amanu ashaddu, amma sun mummune ƙaunar ta kodo zuwa a wurin Allah take. Duk wani wanda ba Allah ba to yana sa. Da haka dai bayanin wannan zai zo insha Allah a cikin karatu. Mai tambaya ta gaba kuma abin da yake cewa wato wai abin nan su wane ne a sha'ira? Maganan asha'ira wato su ne mabiya al-imam Abul Hasan al-Ash'ari, wani malami cikin malaman karni na uku hijira annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-imam Abul Hasan al-Ash'ari a farkon al'amarin sa yana kan mazhabi ne na Mu'tazilawa. Mu'tazilawa ko wata ƙungiya ce daga cikin ƙungiyoyin da suke danganta kansu zuwa ga musulunci, amma sun sabawa al'ummar musulmai akan waɗansu matsaloli na aqida da tauhidi. Daga cikin su akwai matsalan ceto. Suna ganin su babu ceto gaba ɗaya a gobe kiyama. Wannan Mu'tazilawa suke wannan. Daga cikin wannan akwai matsalar yiwuwar ganin Allah a gobe kiyama. Mu'tazilawa suna ganin babu yanda za a yi ga Allah gobe kiyama, ko kai shiga aljanna ko kai waye, ba za ka ga Allah ba kawai. Daga cikin matsalar akwai takfir ahlul kaba'ir. Suna ganin duk wanda ya aikata aiki na barna wanda yake na kaba'ira kamar shan giya ko zina ko caca, suna ganin kawai ya kafa, da yayi wannan ya zama kafir. Ko da yake suna da dan sun sha bamban da khawarij. Khawarij ne suka ce duk wanda yake wannan ya kafirta, amma sun Mu'tazilawa suka ce a huwa fi manzila bainal manzilatayn. Suka ce shi ba mummuni ba ne ba ko ba kafiri ba ne. Suka ce ba mummuni ba ne ko ba kafiri ba ne, amma kuma ranar tashin kiyama huwa mukalladun fil nari, zai dawo a wata gobe kiyama. To a taƙaice da dai abin nan, sannan Mu'tazilawa ba su yadda ba da siffofin Allah. Ka ce Allah mai ji ne ko mai gani ne ko mai rahama ne ko mai jin kai ne ko mai kaza ne, duk ba su yadda da wannan siffofi ba na Allah. Suka ce idan ka ce Allah mai ji ne ka kwatanta shi da dan adam, in ka ce mai gani ne ka kwatanta shi da dan adam, Allah ko ba a kwatanta shi da dan adam. Duk suka kore ma Allah, suka ce Allah yana magana, suka ce baya magana. In ka ce yana magana ka kwatanta shi da dan adam. To wannan dai a taƙaice wannan wani ɓangare na aqidar Mu'tazilawa ce. Daga wannan za ku gane da dama daga cikin waɗansu waɗanda suke so karatu ko a wani lokacin sai mutum ya zurma cikin wannan aqidar ba tare da ya sani. Kaga masu inkarin ke daga can sai samu mutum, amma ba su sani. In ka ce ba Mu'tazila ne shi zai rigima shi ba Mu'tazila ba ne, zai tafi Ahlus sunna ne ba, amma ba Mu'tazila ne bai sani. Saboda idan karatu sa bai tashi sosai. To a taƙaice Abu Hasan Ash'ari ya bi wannan aqidar har tsawon shekara 40 akan aqidar Mu'tazilawa. Saboda ya tasirantu da su malaman da suka karantar da shi. Daga baya sai ya yi wa aqidar gyara, ya mata kuskure ma ya ga cewa kai barnan da Mu'tazilawa suka faɗa cikin suna da yawa, sai ya fara rage waɗansu ababa, amma kuma bai koma kan aqidar Ahlus sunna ba. Ya rabu da Mu'tazilanci, bai koma aqidar Ahlus sunna. Ya zo ya yarda da wasu ɓangare na siffofin Allah din. Sauran yake ku yana tare da Mu'tazilawa kan, amma dai ku Mu'tazilawa kun yi kuskure ku ce Allah ba da siffa ko ɗaya. Yanzu idan mun ce sami'un ba za ku ce wai yana ji ba, sai dai ku ce sami'un bila sam'in, basirun bila basir. Kai bai da wannan. Sai ya zo sai ya tabbatar da siffofi guda bakwai. Waɗanda.
Da muke tabbatar da su a karatunmu na tun daga kawai zuwa abin nan Ummul Barahin don harkar sauƙi. Sifofin nan guda bakwai suna ne: al-ilm, al-hayat, wal iradat, was sam, wal basar, wal kalam, sai ne kuma wal iradat. Sifofi dai guda bakwai ya ce wannan an yarda da su, amma sauran kan ba a yarda da su. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Ya za ku fasara? Allah yana ne yana son masu tuba, yana son masu tuba. Ce a a, ba za ka ce Allah na son su, sai dai ka ce Allah zai ba su lada. Ba a jingina ma Allah so wani abu ne da dan adam. Ba za ka jingina ma Allah so. Idan ka ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi, me za ka ce wa ghadiba Allahu alayhi? Allah ya kasance. A a, kada ka kuskure ka ce haka. Ki jingina ma Allah fushi? A a, sai dai ka ce Allah zai masa hukuma. Kaga yayi tawili. To duk haka ya bi sauran sifofi yayi tawili. Kaga ya tabbatar da sifofi, waɗansu kuma yayi tawili. To shine kwaskwarimar da yayi da ya baro mu'tazilanci. Yana kan wannan tsari na shi bai shiga cikin Ahlus sunna ba gaba ɗaya, bai kuma ya rabu da mu'tazilanci, bai rabu da shi gaba ɗaya ba da kan wani ɓangare na shi. To kuma sai ya zo daga baya sai ya tabbata akan aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Bincikensa da karatunsa ya kai shi ya gano kurakuransa na baya. Sai ya wallafa littattafai guda biyu bayan koma su kan wannan aqida. Na farko littafin al-Ibana an usulid diyana. Na biyu littafin maqalatul islamiyyin wa ikhtilafil musallin, wanda idan ka duba za a ga ya shimfiɗa aqida ne na Ahlus sunna wal jama'a tsantsa, ya yi dukkan sunayen Allah, ya yi dukkan sifofinsa ba tawili. To a taƙaice wannan shine Abul Hasan al-Ash'ari. To matsayin da ya samu kansa lokacin da ya bar mu'tazilanci kafin ya koma cikin ɓangaren Ahlus sunna wal jama'a shine wannan matsayin shine ake kira Mas'ari na ash'ariyanci, tunda shi ma yanzu ya zanto mai wata madrasa, mai wata aqida sabuwar da ba ta samo asali daga aqidar Ahlus sunna ba, sannan kuma ya bar mu'tazilanci. To wannan sai zanto ash'ariyanci, sai ake dangana masa wannan mazhabin. Amma wanda suke dangana masa ba su masa adalci ba, dan ba su wato sun kawar da kai da cewa kafin ya bar duniya kuma ya bar wannan ya koma mazhabin Ahlus sunna wal jama'a. To wannan mazhabin na ash'ariyanci wanda an rabo daga mu'tazilanci ba a shiga sunna ba, shine mazhabin da ya yaɗu a da dama daga cikin garurukan duniyar musulunci a cikin har a wannan ƙasa tamu. Duk littafin tauhidin da zaka karanta a zaure ko ka karanta a SAS ko ka karanta a jami'a ko a legal ko a ina ne, duk syllabus ɗinmu na karatu a tsarin ash'ariyanci aka gina shi. Duk siffofin Allah guda bakwai kawai aka yi, kuma su ma ba a yarda da su ba ta fuskar tabbatuwar su a Qur'ani da hadisi, an yarda da su ne ta fuskar hankali ya yarda akwai su. Da a ce hankali ya yi gardama da ba a yarda da su. Da a ce an yarda shi yana da hayat, wannan hayat din sifa ce tabbatuwa gare shi. Law kutuba annal hijabu ne da ra'aynaha, wace ce wace ce, law kutuba annal hijabu da ra'aynaha, da ya yi muku hijabi haka da hankali aka tabbatar da to wannan shine ashariyanci, kuma galibi shi ake wanda wannan aqidar ba ta samu asali ba daga Qur'ani ko hadisi, karatu ne zai nuna haka. Waɗanda suke kan wannan aqida bisa ga rashin sani ana musu hanzari, waɗanda suka mutu akan wannan aqidar bisa ga rashin sani dukkaninsu ana musu hanzari. Domin aqidar Ahlus sunna wal jama'a shine duk wanda yake kan kuskure irin wannan aqida, bayan mutum ne wanda ba san shi da son zuciya ba, mutum ne mai takawa, mutum mai jin tsoron Allah, salihin bawa, zai iya yin kuskure ne ya kuskure a wannan ɓangaren. Dan ba haka ba sai Imam Nawawi do akan nan suka, sai Ibn Hajar al-Asqalani do akan wannan ash'ariyanci, sai Imam al-Aini akan wannan suka, Hafiz Yuti inda ya kira kafin kuffar akan wannan suka. To shi yasa wani lokacin da dama za ka ga malami Ubangiji ya fahimtar da shi kofofin ilimi masu yawa, sai ya zo wani ɓangaren kuma sai dan samu tangarda. To in dan gurin aqidar Ahlus sunna shine ga shin wani an san shi da son zuciya? Ba a san shi da son zuciya ba. An san shi da shirme? Ba a san shi da shirme ba. To a ƙirga wannan ɗaya daga cikin kurakuransa da ake fatan Allah ya yafe masa tunda bisa ga rashin sani. Allah ya yafe masa, Allah ya masa gafara. Haka aqidar Ahlus sunna take. Da haka duk iyayen mu malaman mu da suka mutu kan wannan aqida ba tare da sun fahimci cewa akwai tangarɗa cikin ta ba, ana yi musu gafara. Kuma galibi za ka samu ya danganci wa ya karantar da kai, yanayin environment da ka rayu, yanayin wa ya karantar da kai, Yanayin littattafan da suka zo maka, yanayin irin aƙidar da za ka ɗauka. Yanzu kaga shekaru 20, 30 da suka wuce har zuwa 40, kai tun da aka fara karatun Arabiya mai tsari a nan ƙasar da kafuwar makarantar SAS wajen shekaru 50 da wani abu ko 60 zuwa yau, za ka samu gaba ɗaya da littattafan addini galibi suna zo mana ne daga Misra ko daga Sudan. Misra, Sudan, da yake Sudan ba su da ƙarfin tattali, Misra da ma cibiya ce ta ilimi, galibi daga nan suke zuwa. To sai ya zanto duk irin kwasu karatun da ke da Misra a mana da shi a nan ƙasar. Wanda kiran Arabiya wanda sun iya larabci kamar mai ba ruwansu da addini da aka yi a Misra, wanda Misra yaƙar addinin irin su ɗawa Hussein, ko waɗanda sun karanta addinin, sun karanta larabci amma sun tasirantu da mazhabi na akalaniyin ko falsafa ko menene, irin su Muhammad Abduhu, irin su wane ne, duk sai ka ga wannan aqidar ta shigo mana nan saboda duk labarin kuma a cike shi da wallafa wallafan ba mu da canji. Amma daga shekara 15 zuwa yau, daidai lokacin da ya kasance Saudiya ta samu tattalin arzikin kasa mai ƙarfi, littattafai daga can suna yaɗuwa, kuma an samu kulluwa tsakanin Lebanon da nan gurin. Matsaba'a matsaba'a da ake da su a Lebanon ko ake da su a Saudiya ko ake da su a Syria sun samu haɗuwa da yanayin nan gurin. Sai ga waɗansu littattafai waɗanda suke da can ba su shigo nan gurin bai suna shigo, wanda kuma da can ɗin akwai su, amma alaƙar ce ta kasuwancin ko ta yanayin musayar ilimi ɗin ba mu da su tsakaninmu da can. To ke yasa sai kasance gaba ɗaya da ta zaɓe gare mu ta karɓar ilimi shine abin da ya zo daga Egypt. Don sai ko ba ta buɗe, sai da suke zuwa daga wurare daban-daban, daga Saudiya, daga Kuwait ne, daga ina ne, duk saboda kulluwar harkar kasuwanci da sauransu. Duk wannan da sauƙaƙe abin da kuma yanayin buɗe jami'o'i a kan ajiya karo karatu da sauransu. Tunda da ta Masar ta daɗe da kuɗi, ta daɗe da ilimi. Saudiya tana cikin talauci shekaru 20 da suka wuce ko 30 suna cikin talauci da halin kakani yi. Ba ta da da zaka bayar da mutum mai Saudiya ya je ya karatu. Kowa zai je Misra ya taka ta yi shirme, sai mutum ya je ya dawo ya tsaya larabci kamar me larabci na ta mutu, amma ba da ruhin addini. Sai kaɗan daga cikin saboda yanayin environment ta haka za su je su samu. Malami a jami'ar Azhar ya ɗora kafa sai kanta ya yi gangaro da kwamema abin da ɗinsa yana shan sigari yana muku abin ba abin da dame. Idan kai masa magana ce ta ni balaga nake karanta ba addini ne. Ya rage alaƙa tsakanin larabci da addini. Wannan kuma illa ne. Da aka zo za a buɗe department a nan gurin a jami'a, sai aka buɗe department na Arabic daban, department na Islamic studies daban, wanda kamata ya suna haɗe da juna. To amma su wanda suka buɗe a can turawa sun san dan me suke haka, dan su yanke alaƙa tsakanin larabci da addini, ko ba za ka fahimci addini ba sai in ka ji larabci. To da aka buɗe department na Islamic studies daban, sai zanto waɗansu lectures ɗin ma da turanci ake yin, sai zanto ko ba abu da ko kirista zai iya zuwa ya karanta Islamic studies, ba ya jin larabci ko ɗaya, kuma ya samu digiri ko masters kai, kuma a ba shi zama lecturer a kan Islamic studies. Duk wannan turawa sun yi wannan mai da garu da addini. Kaga ya kamata ƴan Arabiya ɗinmu da malamanmu da muke da su suka fahimci irin wannan matsalolin a kawo gyara mana da a gyara abin ya tafiya a haka. Alhamdulillah university da Maiduguri su sun haɗe, za ga Arabic Islamic Studies Department su a haɗe ne da juna. Haka waɗansu jami'o'in, wannan kamar dan buga misali ne a da haka dai wannan shine ku yi haƙuri in na tsawaita mana sama da kima. Wannan shine Abu Hasan Ash'ari da kuma akida Ash'ariyanci da kuma dan yanayin abin da sa ta yaɗu a nan, kasancewar daga Misra muka aro ta da ɓangaren Sudan da su Morocco da muke da alaka da su ba ta fuskar da mutanen ba su da alaka da Saudiya mai ƙarfi irin waɗannan wuraren. In ba yanzu da ya kasance duniyar gaba ɗaya ta matso kusa da juna sakamakon kere-kere, yanayin jirgin sama, yanayin fax, yanayin menene. Yanzu yanzu nan suka yi fatawa ofishin bin Baz, idan kana da fax kuma a rubuto maka amsar a fax ɗinka yanzu yanzu nan ka rubuta ka buga da fax, yanzu fatawar ta je kuma a aiko ma kafi kana zaune a gidan. Kaga duniya ta zama kusa da juna. To a taƙaice na ga sai mu abin nan abin da muka faɗa ne dai Allah ya ba mu lada,